Ali Kanin Bello ke kewaye fili za su fafata dambe shi da Garkuwar Cindo. Tuni Garkuwar Cindo shi ma shigo wannan fili. Ali Kanin Bello ke dafa Garkuwar Cindo. Ga shi nan ana kewaye fili. Dambe ne na kuɗi naira 100,000. Ali Kanin Bello na jiran Garkuwar Cindo ya fito. Garkuwar Cindo ya dawo filin dambe. Yana ɗaga hannu zuwa sama.
Gashi nan dai Ali Kanin Bello, wallahi wannan dambe
Ya ce su bari.
ya
Ba buƙatar kiɗan. Sai mu ce Allah ya kiyaye.
ko da yan
Saboda a yau kamar Ali Kanin Bello na da ɗan shakka a wannan dambe. Garkuwar Cindo ke karɓar ruwa daga mai horarwarsa. Ya zuba ruwa kansa.
ga garkuwa nan yana zuba ruwa, yana warware ruwa a jikinsa, ya ga gashi nan zai ƙara
Shi kenan. Kawai wannan fili.
Nura sakatare, wannan fa ina tunanin wannan dambe fa sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
Sai mu iya Allah ya kiyaye. Saboda yau ɗin alama sarkin dambe kamar yana da ɗan shakku a damben.
To ɗan dambe, ni fa magana ta gaskiya, damban nan mutane har ga Allah ba sa damban
Sarki mun gana dai jikinsa a mace.
Eh, Ali Kanin Bello yau da ɗan shakku a damben, kaga yana mai da hannu baya ko?
da tun da safe tun da wuri ka ce a dinga fitowa, ba sa fitowa lokacin da suka ga dama, kuma suna
Na ga iya da garkuwa ta hannunsa ba.
Ya ƙi yadda, ba mu sani ba, wani sirri ne yana jin.
son su ba ta taɓa yiwuwa ba. In an ce a fito da wuri, a dinga fitowa da wuri.
Wani sirri ne.
Amma na ga cewa garkuwa shi kuma ya dage sai ya taɓa hannun kaga Ali ya ɓoye hannunsa.
Da aka so ma da kun je bakin cin wuri ko ku mana, ai ba laifin ku shi aka san da zuba waje, ina shigo ba wajen da shi a waje.
Akwai maganin da yau. Akwai maganin da yau.
Mutum sai tambaye fito da wuri mana, ina sai samu wani abu.
Akwai maganin da yau musu sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
To za dai mu ga yadda za a yi wannan dambe, muna nan
Ah, baby, mu je nan.
An yi tsaye wannan fili.
wannan filin.
Za a karɓo kuɗin wannan dambe.
Ga kuɗi ₦100,000.
An ba da kuɗi 100,000 na wannan dambe.
Wanda ya buge ka ba shi kuɗi ₦55,000. Ka ba wa makaɗa naira 5,000.
55,000 ga wanda ya samu nasara.
Idan suka yi duro ka ba su 45,000 biyar, ka ɗauki 2,000 kawo makaɗa sauran kuɗin.
Makaɗa suna da 5,000.
Kai a wannan nan ba za ka samu ko zuci ba saboda ka yi rashin ladabi.
To kaji.
To gashi nan dai. Masu kallon mu ga dai damben an riga an busa, shi kenan fa.
To gashi nan. Tuna alƙalin wasa Femi Shagon Ali Zuma ya taka.
Ga dan na busa
Ya busa wannan dambe.
A Nura sakatare, wannan dambe ba a riga an busa shi ba.
tsakanin Ali Bello da
To musu ba kada sai mu ce Allah ya kiyaye, ba mu san me zai faru ba.
Wallahi ko bai zai iya faru a wannan damben dan dai
garkuwar Cindo.
Abin akwai shakku a ciki.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
dan na ga sarki garkocin da bai taba shigowa da confidence irin wannan ba.
Rabo ta ci, rabo ya yi sai shi.
Gaskiya an yi damban da daddare da bayan nan. Ba a samu gwani ba.
Wallahi
Gaskiya ne.
To yau ma gashi an sake dawowa, ba mu san yadda za a kare ba.
ga damban nan tsakanin sarki da sarki.
Da alama ba wannan dambe ba sai dai an tashi saboda gashi
To muna iya cewa Allah ya kiyaye, Allah ya sa a tashi lafiya.
Wallahi wanda aka buge shi ne ya zama wallahi mana tuta uku,
Amin. Alhaji Basiru mai rago. Alhaji Basiru mai rago ga gwanin kenan. Musa na Garba maganin babban sabon birnin garin
Sai mu ce a faɗi a tashi lafiya shine ake so.
wallahi tuta uku da tuta uku. Ga tana zata sabon sarki da tsohon sarki.
Usman mai kifi ya zuwa Lagos. Da fatan baka ba wa Ali Kanin Bello kifi ya cike cikinsa ba.
La ilaha illallah.
Gashi nan dai.
Wannan dabban kamata ya a Najeriya dabban naira miliyan 1 ne.
Dambe ne na sarakuna. Ah!
Idan sarki ya buga ya je gida ya kwanta ya huta.
Ah! Allah ya kiyaye! Allah ya kiyaye, na gaya ma musu bahu.
La ilaha illallah.
A gani.
La ilaha illallah.
Duba ka ga yadda alƙalin Bello ya riƙe Garkuwar Cindo.
La wannan, la ilaha illallah. La wannan kai, la ilaha illallah.
Sai dai Allah ya kiyaye.
Sabiu kala Allah bura uwa,
Sai dai Allah ya kiyaye. Ana bala'i.
Allah bura uwa. Sabiu kala, la ilaha illallah.
Duba ka ga yadda alƙalin Bello ya riƙe shi.
La wannan ya saka yayi makudawa
Garkuwar Cindo ya cinye duk wannan bugu.
La ilaha illallah Rasulullah.
Duka wannan bala'in da aka garkuwa ya haɗe.
La kaya dan sani komai kariya.
Eh, Garkuwar Cindo ɗan damba ne.
La ilaha illallah.
Garkuwar Cindo ɗan damba ne.
Dan sani komai kariya. Malam malam lokacin rasu. La illallah.
Duk irin bugun da Ali Kanin Bello ya masa.
Garkuwar Cindo, dogon shirin na kallo, ya ce ya ra'ayi ma iya wannan yaƙin su ta daure abin ya bani mutane ne haka.
Ya cinye wannan bugu. Wallahi ya cinye wannan bugu.
Ya ce da Allah a bani wani maganin ƙarfin zuciya. Garkuwar Cindo, an sami garkuwar Cindo an bashi.
Ya ƙone, ya daki Garkuwar Cindo, ya daka amma ya bari.
Sarki mai tuta, gaishe ka wakilin Najeriya, gaishe ka wakilin Najeriya a dambe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Gaishe ka wakilin Najeriya. Ɗan arewa sun yi tagumi. Subhanallahi.
An yi tsaye, kowa ya ji kowa.
Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya zai same shi. La ilaha illallah. Kun yi minti 2.5, sauran ku rabin minti ku je hutu. Wai Allah, Garkuwar Cindo, sarki da sarki, tsohon sarki da sabon sarki, an taka ana ɗauki marabi.
Damban sarakuna.
Sani gidan ɗan tadde, Ce wayo Allah, ya ce lokacin da su babu wadansu wannan kai.
Ah! Garkuwa da ke ala haƙarƙari, amma Ali ya riƙe shi, ya sake shiga makasa.
Sauran uku sako goma sha biyu ku hutu. Wannan kai ana da shi wani. La ilaha illallah, wa Allah, wa Allah.
Sai dai Allah ya kiyaye. Hai, kai, kai, kai.
Hudu Musa sha ruwa da
Alƙalin wasa ce a sha ruwa a dawo. A wannan dambe tsakanin garkuwar Tindan da shi da Ali Kanin Bello a wannan rana ta 15 ga watan 10 shekara ta 2025.
sarki, tsohon sarki, sabon sarki. Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wai ni kaina wala haula wala quwwata illa Allah.
Tuni Ali Kanin Bello ya rasa yadda zai da garkuwar Tindo.
Garkocin da ya kai ƙarfe, wa wannan kai Ali ya kai ƙarfe, wa wannan kai.
Ya rasa yadda zai da garkuwar Tindo Ali Kanin Bello.
Raƙumi ka tsuwar ƙarfi Ali, raƙumi ka tsuwar ƙarfi garkuwar Cindo.
Duba ka gani.
La ilaha illallah. Ga dabban na taka sannan ƙarfe da ƙarfe. Wallahi garkuwa rodi, wala haula wala quwwata. Ali Kanin Bello garkuwar Cindo.
Ah!
Subhanallahi. Yaro wa ya san ka wa ka sani wa ka wa ya riƙe ka in ji sarki.
Kowa ya yi tsaye, garkuwar Tindo tsaye, Ali Kanin Bello tsaye. An rasa wanda zai nausa a tsakaninsu.
Ali Kanin Bello ya so ya bai na kwado, ya ce ƙarya ne, ni ba mai takwasara ba ne. Ya ce ni ba mai takwasara ba ne.
Duba ka gani yadda garkuwar Tindo baya tsoron Ali Kanin Bello.
Wala haula wala quwwata. Ya shiga wani ɗan Najeriya.
Sun yi damba babu adadi.
La ilaha illallah.
Tsoron Ali Kanin Bello ya fita daga ransa.
Kuɗi da duhar ƙarfi Musa an yi minti ɗaya rabi har yanzu ɗayar Allah kuma suka ji juna kowa da kowa.
Duk sanda zai damba da Ali Kanin Bello tsaye yake kawai. Magana gudu babu. Zai tsaye da kafarsa a dambe. Tsakanin shi da Ali Kanin Bello babu magana gudu.
Musa in ga dan banda turmi dai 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 turmi 12 ne. Kamata ya ce naira miliyan 1 a yi turmi 12. Allah
Kowa ya kasa gudu a wannan zagaye.
Musa, ka san mutanen ne na ƙasar da an ce 2,000 sai mutum ya
Ali Kanin Bello tsaye, shi ma ya tsorata da garkuwar Tindo. Eh, ya tsorata da garkuwar Tindo.
amma zai iya zuwa ya ce a bashi kifi gashashe na naira 6,000 7,000, ya sa a gaban minti 2 ya cinye, ya yi kasusuwan.
Shi ma ya tsorata sarki Ali Kanin Bello.
Amma gani yake waɗannan yaran wai a ba su kuɗi za su yi arziki. Ta 5,000 ya sa a gayansa wai, amma ba ya son ya yaran su samu kuɗi.
Duba ka gani.
Sauran ku saƙon 40 ku je hutu. Turmi na biyu.
Sakan 40 na dambe.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Za a je hutu a sake dawa.
Ana ɗauki wani ɗan arewa za su gudu, ɗan arewa za su gudu.
Ayya, garkuwar shi ne ya kai hari ma. Ya shiga sakatar Ali Kanin Bello kuma ya fita.
Wallahi tsoro ya kama shi.
Ka gani? Ka gani ko?
Ya uban da kai,
Duba gani, baya tsoron Ali Kanin Bello garkuwar Tindo.
sauran ku saƙon 20.
Duba yadda ake tukuna ma kwado.
Ta Allah gyara mana wancan wurin, ta Allah gyara mana wancan wurin. Ka gani ko?
Duba yadda ake tukuna ma kwado.
Sai ta yi babban sanin kuna. Musa ya sha ruwa a dawo, Musa ya sha ruwa a dawo.
Alƙalin wasa ce a sha ruwa a dawo.
Da saboda aiki garkuwa ranar Asabar ka san zai ranar Lahadi zai wakilci Najeriya. To ka ga representing din Najeriya ne, ba za a bari da ciwo ba. Sai mun je mun tambayi auta da in ya ce za a yi juma'a a yi. Sai mun tambaye shi kuma ya ga tsare shi kenan. Wa Allah, sauran ku minti 1 an tafi. Alƙalin Bello na neman duro, garkuwar na neman duro. Subhanallahi, wa wannan kai wata wannan dabbar ta turmi 12. Idan aka yi buro uba, aka yi buro uba, hannu ya tsami a kunci a sake dawowa. A yi buro uba, a yi buro uba, ɗan ya hutu ana ta ba su kujera su zauna ita shan kiɗa. Wallahi Allah, a yi buro uba, a yi buro uba, a ce a hutu, amma sai ya kai naira miliyan 1. Sabon shekara ko? To mutane suka ce a sashi a sabon shekara. Za a yi 1st January, garkuwar Cindo da shi da Alƙalin Bello naira miliyan 1. 1 million, garkuwar Cindo da shi da Alƙalin Bello, amma turmi 12 sai ta yi kisa naira miliyan 1 babu shi jafa. A ina ruwa da mutane, ai kawai lokacin ya yi domin ya tsaye da su.
Hannu shi ma